ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله عبد الله ورسوله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wanda cikin iyawarsa da yaddarsa da amincewarsa ya nuna mana wannan rana mai albarka da muke haɗuwa da waɗannan waskoki masu albarka ba don komai ba sai don karanta wannan littattafai masu albarka, littattafan da ke da alaƙa ta kai tsaye da ainihin abin da ya shafi Alƙur'ani mai girma da sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yau muna Talata 15 ga watan biyu, miladin Isa ɗan Maryam ya inganta 2022, wanda ya daidai da ainihin 14 ga watan Rajab, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1443. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sanya mana albarka a cikin wannan karatu da muke gabatarwa a cikin wannan masallaci. Muna nan dai har yanzu cikin littafin na aqida, littafi mai suna Sharh Kashfi Shubuhat, wanda Sheikh malami na aqida Sheikh Muhammad Mujaddiduddin Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ainihin wallafa, wanda yau za mu tashi shafi na 49, wanda kuma sharhi ne wanda malamin mu Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen rahmatullahi alayh ya ainihin wato yi masharfi. Za mu tashi shafi na 30 da na 49, inda Malam Muhammad dan Abdul Wahhab ya ce wa zkur lahu qawluhu ta'ala wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lil mala'ikah أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون. وقوله تعالى وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب. Wato wannan ayoyi guda biyu, aya ta farko aya ta 40 zuwa ta 41 a cikin suratu Saba'i, da kuma aya ta 116 a cikin suratul Ma'ida, su ne malam ya ce ka karanta ma shi wannan mushriki ko wanda ya so ya sanya maka shubha ko dan shubha, ka karanta mai wannan ayoyi din guda biyu. To sai malam Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen ya yi sharhin wannan ayoyi guda biyu ko ya sharhin bayanin da malam ke yi. Yace qawluhu wa dhkur qawluhu ta'ala, cewa da Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ce ka ambata mashi wa dhkur lahu, ka ambata masa qawluhu ta'ala, cewa da Allah yayi wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lil mala'ika al-ayatayn. Yace wannan ayoyin guda biyu da ya ce ka ambata mashi su, hadhihi ma'qufatun ala qawli sabiqa. Yace wannan magana an jingina ta ne ko an hada ta ne ko ci gaba ne da maganar da yamma can farko, cewa fadhkur lahu anna al-kuffara minhum man yad'u al-asnam. Yace ka faɗa mashi ai su ma kafirai daga cikin su akwai masu bauta ma gumaka, har zuwa ƙarshen waccan magana wadda ta riga ta gabata an yi bayani akan ta. Yace wal maqsud min hada, Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen ya ce abun nufi da wannan magana ai an ya tabayyana lahu, wato ya bayyana ga shi wannan mai shubha din, anna min al-kuffari, dan shi abin da yake so ya nuna cewa ai shi baya bauta gumaka, waliye ne yake bauta ma. To ya bayyana gare cewa daga cikin kafirai su ma man ya'budul mala'ika, akwai wanda ke bauta mala'iku, mala'iku kuma ba gumaka ba ne.
In ka ce ai su wa'ancan kafirai na lokacin annabi da ake ta magana sai alqur'ani a ce musu mushrikai, ai masu bautar gunki ne. Ko ka zo ka karanta wannan aya ka ce ai masu bautar gumaka, kamar yadda wasu malamai ke yi na zamanin mu yanzu. To sai ce sai ga mace ai daga cikin mala'iku akwai, daga cikin kafirai akwai masu bauta mala'iku. Wa hum min khiyari khalqillah, mala'iku ko suna daga cikin fiyayyu ko zababbin halittun Allah, wa awliyaihi kuma masoyan Allah. Fa yabdulu talbisuhu, sai dan abin da ke so ya rikitar da kai da shi sai ya lalace. Bi anna al-farqa bainahu wa bain al-kuffar, yana so ya nuna ma cewa shi tsakanin da kafirai shi ba gumaka yake bauta ba, mutane ne, waliyan Allah ne ai muke bauta ma. An fahimta ko? Sai ya zanto wannan hujja ta lalace. In ya ce ma haka nan, to ai su ma kafirai suna bauta ma waliyai, ya suna bauta ma mala'iku, mala'iku kuma su ne manyan waliyan Allah ma. An fahimta ko? Dan la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. To sai ce sai dan ka bata wannan shubhar tashi cewa shi yana kiran mutane ne na gari da waliyai. Wal kuffaru ya'buduna al-asnam min al-ahjar wa nahwiha, sai ce ai su kafirai gumaka ne da duwatsu suke bauta ba, kai kuma mutum ne kake bauta ba. Saboda ka ba bai yi a cewa mushriki, dan mushrikan da Allah ke faɗi a cikin Alqur'ani yana nan masu bauta ba gumaka. Shi yasa da an zo ga aya sai a ce masu bauta gumaka. To wannan fasara ba daidai take ba. Da wanda ya bauta ma gunki da wanda ya bauta ma wani waliyi, to bai da bambanci, duk ɗaya ne. An fahimci wannan ko? Sai ya ce qauluhu wa qauluhu ta'ala, cewa da malam yayi, cewa da Allah yayi, wa id qala Allah ya Isa ibn Maryam, ka ambaci sanda Allah ya ce ya kai Isa dan Maryam. Wannan aya har ƙarshen ta. Yace wa qul lahu qawluhu ta'ala wa id qala Allah ya Isa, ka ga ya mashi abin da Allah ya ce ya kai Isa, litul qimahu hajaran, dan ka wato sa mai katayen loma ta duci, ka sa duci ka ruhe mai baki. An bayyana ko? Bai anna kufara da mi za ka ruhe mai baki da duci, ka ga mace ai su ma kafirai kanu ya abuduna al-awliya aw salihin, ai su ma suna bauta ma waliyai da mutane na gari. Fala farqa bainahu wa bain ulaika al-kuffar. Saboda ka shi yanzu da yake so bambanta kai da kafirai na lokacin annabi ba bambanci. Dan gashi ma Allah ya ce wa in qala Allah ya Isa, kace ya kai, yayin da Allah ya ce ya kai Isa Ibnu Maryam dan Maryam, a anta qulta lin nasi, kai kace ma mutane ittakhiduni wa ummi ilahaina min dunillah, kurke ni da mahaifiyata abun bauta kuma ba Allah. Ka kenan Isa Allah ya tambaya shi ya ce abota mai Isa ba gunki ba ne, ba kuma duci ba ne. Ha ana magana waliyantaka aka ce annabi ƙarshe kenan. Kaga ba mamanci da kai da su kenan. Kaga wannan hujja ce karara wanda za ka rufe mai baki da ita. Kaga wannan shubha ta mushrikai ma wacewa kuma ka tunan wurin an turmuje ta, da ka faɗa mai wannan gashi Allah ya faɗi karara ba abin da zai cewa. To sai malam Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ce fa qul lahu a'rafta anna Allah kaffara man qasara al-asnam wa kaffara aidan man qasara as-salihin wa qatalahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa in qala al-kuffaru yuriduna minhum wa ana ashhadu anna Allah huwa an-nafi'u الضار المدبر لا أريد إلا منه, والصالحون ليس لهم من الأمر شيء ولكن أقصدهم أرجو من الله شفاعتهم. فالجواب أن هذا قول الكفار سواء بسواء. وقرأ عليه قوله تعالى والذين اتخذوا من دوني أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى، وقوله تعالى ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله. ما ya ce sai ka ce masa shin ko ka zan cewa su kafirai wa'anda wato su Allah subhanahu wataala ya kafirtar da su ba su da aiki sai bauta gumaka, sannan kuma ya kafirtar da kuma wa'anda ba su da aiki sai zuwa wurin wasu mutane na gari suna neman buƙata gare su, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaki waɗannan da masu bautar gumakan da masu zuwa wurin wasu suna neman buƙata zuwa gare su wanda ba Allah ba. Ka tambaye shi wannan. In ya ce maka eh ai su kafirai suna nuhin wata buƙata ce zuwa ga wayancan, ni kuma na shaida cewa lalle Allah shine mai amfani, na shaida Allah cewa shine mai amfanarwa kuma shine mai cutarwa, kuma shi ke juye da dukkan al'amura. Ba nuhin komai wurin mutane na gari naka zuwa wajen su, ba nuhin komai gare su illa face ina son su cece ni gobe kiyama. Don Allah zai ba mutane na gari ceto, annabawan Allah za a ba su ceto, to ni ceton su nika nema ba na Amurka buƙata wajen su ba. Sai wanda ce to ga ansa zaka bashi. Dan suna faɗin haka sai ai ba bauta musu muka yi ba, mu ba mu bauta kowa sai Allah, mun san Allah shike bayawa shike kaza, amma mun san su waliyan Allah ne, Allah zai ba su damar su yi ceto gobe kiyama, to ceton nan muka so mu bi su don su cece mu.
Malai ce to ga abin da zaka ansa da zaka ba su cewa to wannan ai wannan magana da ka faɗi to irin magana kafire ce daidai wa daidai. Ka karanta mai cewa da Allah yayi wallazina takhadhu min duni awliya, waɗannan da suka riki koma bayan Allah wani wanda ba Allah ba, min dunihi kuma bayan Allah awliya, suka ɗauke su ne majibinta al'amuransu. Mi suke cewa? Ma na'buduhum, ba bauta musu muka yi ba mu, illa li yuqarribuna ila Allah zulfa, muna so ne su kusantar da mu zuwa ga Allah. Kaga ba bambanci da kai da su kenan, su ma sun ce ba bauta musu suke yi ba. Sannan kuma Allah ya ce wa yaquluna haula shufa'auna inda Allah, ai waɗanda da ake ganin muna zuwa wurin su muna yin gurfane ga kabarin su ko muna ai su ne ma hujjatun mu wajen Allah. Ka kai mushriki na yanzu da wancan mushriki na wancan lokacin duk ɗaya ba ku da bambanci. Saboda kada ai magana akan maganar shirka da kai da shi ake nufi, ba ana ne masu bauta gumaka ba. Mun fahimci wannan shubha ko mun fahimci raji akan ta ko? To sai malam Uthaymeen ya ce qawluhu, cewa da malam ya fa kullu kace masa zuwa ƙarshen magana, ay qul zalika mubayyinan la, ka faɗi wannan kana mai bayani gare shi, anna Allah subhanahu wataala kaffara man abada salihin, Allah mai girma da ɗaukaka ya kafirtar da wanda ya bauta ma wani bawan Allah na gari, wa man abada al-asnam, ya kafirtar da wanda bauta ma gunki, wan nabiyyi sallallahu alaihi wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam qatalahum ala hadha ash-shirki, annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya yaƙe su akan wannan shirka ta bauta gunki ko ta bauta wani nagari. Wa lam yanfa'ahum an kana al-ma'budun min awliya'ihi min awliya'i Allah wa anbiya'i, wato bautar da suke yi, wato bauta ma waliyan Allah ko annabawan Allah bai amfane su da komai ba, bai sa annabi ya kiyaka su ba. Qawluhu fa in qala, malaka cewa da in ya ce maka kuma ya'ani hadha al-mushrik, shi wannan mushriki mai shubha in ya ce maka al-kuffaru yuriduna minhum ay yuriduna an yanfa'uhum aw yadurruhum, su ai kafirai na lokacin annabi ba abin da suke nufi da waɗannan mutane na gari suna so su amfanar da su ne ko kuma wato su cutar da su. Wa ana la uridu illa min Allah, shi mushriki ne yanzu sai ce ma ni ko ba ni komai sai wurin Allah, ban buƙata komai ga kowa sai ga Allah. Wasalihuna laysa lahum min al-amri shay, na san kuma su wayannan da askin kabari da nika zo ayin gurhane kabarin su ko in je in ziyarce su, na san ba su iya yin komai. Wa ana la ataqidu fihim, ni ba nihin komai gare su, lakin sai dai ataqarrabu bihim ila Allah, ina neman kusanci da su ne su kai ni zuwa ga Allah, li yakunu shufa'a, dan su zama hace to gare ni gobe kiyama. To malai ce fa qul lahu, sai ka ce mashi wa kadhalika al-mushrikuna alladhina bu'itha fihim rasulullah sallallahu alaihi wasallam hum la ya'buduna haula'i al-asnam. Kace aka nan ku al'amarin yake, su ma wayancan mushrikan da an ka aiko annabi zuwa gare su ai ba su bauta mu wancan gumaka din, li'tiqadihim, saboda suna da i'tiqadi annaha tanfa'u wa tadurru, cewa tana amfani ko tana cutawa, ba dan wanda suke bauta musu ba, walakinnahum ya'budunaha, suna bauta musu ne lituqarribahum ila Allah zulfa, suna bauta musu dan su kusantar da su zuwa ga Allah, su samu kusanci zuwa ga Allah. Da wannan ko suke bauta musu, ba don sun toki cewa suna cutar da su ba ne ko suna amfani da su. Kenan da kai da su ba bambanci. Domin Allah ce kama qala ta'ala anhum ma na'buduhum illa liyoqarribuna ila Allah zulfa wa yaquluna ha'ula'i shufa'una 'inda Allah, fatakunu haluhu, sai zan halin shi mushriki ne yanzu ka hali ha'ula'i mushrikina, kama halin na wancan mushrikai din, sawa'an bi sawa, daidai wa daidai ba bambanci. Mun fahimci wannan shubha jama'a ko? Sai shubha ta gaba ya ce wa alam, ka sani ya kai mai karatu, anna hadhihi shubha thala, wannan shubuhoyi guda uku, hiya akbaru ma indahum, ya ce mayan babban abin da a gare su, duk wani mushriki babban wanda zai kama kenan. Fa idza arafta anna Allah wadaha lana fi kitabi, yayin da kasancewa Allah ya riga ya bayyane mana su kamar rana a cikin littafin sa alqur'ani, wa fahimta fahaman jayyidan, ya ce kuma ka tsaya ka fahimci wannan shubha tasu fahimta mai kyau, ka fahimci kuma raddin taraddi mai kyau a cikin alqur'ani, fa ma ba'daha aysaru minha, duk abin da za su kawo mana shubha bayan wannan to yafi sauƙi, da wannan su ne manya. An fahimta ko? Kamar yaki ne a zo sai ya zan a ce ku hito da gwarazan ku, dole wanda ya kowa shi aka fara tsanan ka aji kunya, to sai aga an buge shi, sai a ce to mai bi mai shi ma sai to sai a buge shi, mai bi mai sai a buge shi, to sai aga sauran a ce ah tun aka gama da wani bari a gani bar mutum ya juya, sai a kwana wacewa.
Saboda wanda aka ji da shi ana ganin ba a yi mai, to shi an fara gama da shi. Mun fahimci wannan ko? To shi ne aka yi. Sai ma ne mana sharhi ya ce hadhihi shubahu ath-thalath, wannan shubuhoyi guda uku. Ash-shubhatul ula, shubha ta farko, qawluhum, cewa da sun kai inna la na'budu al-asnama innama na'budu al-awliya. Mu ba gunki muke bauta ba, waliyan Allah muke bauta ma, kamar da suke ce muna yanzu. Sai shubha ta biyu, qawluhum, cewa da suke yi innana ma qasannahu wa innama qasanna Allah azza wa jalla fil ibada. Su ce ai mu ba su muke nuhi ba, Allah muke nuhi ga bautan mu, ba su muke nuhi ba, su dai mun dan bi take sun da su ƙara kusantar da mu. Na uku, qawluhum innana ma abannahum, mu ban bauta musu ba, liyanfa'una aw yadhurruna, wa dan su amfanar da mu ko su cutar da mu. A fa inna naf'a wa dhurra wa fa inna naf'a wa dharara bi yadi Allah azza wa jalla. Mun riga mun san cewa amfani da cutarwa suna ga hannun Allah, walakin li yuqarribuna ila Allah zulfa, muna bi ta wajen su ne mu gurfa ne dan su ƙara kusantar da mu zuwa ga Allah. Fa nahnu qasadna shafa'atuhum bidhalika, mu gurhanan da muka yi wurin su ko muka musu ziyara ƙasa kaza da ƙasa kaza, a'a dan su kai su yi ceto mu gobe kiyama, su shaide mu mun ziyarce su, su shaide mu mun zo wurin kabarin su, shaide mu kaza, sai su cece mu gobe kiyama, dan wannan kawai muke yi. Yani fa nahnu la nushriku billah, suna ganin cewa wannan abu da suke yi ba shirka ce ga Allah ba subhanahu wataala. Malaka to in wannan ya bayyana gare ka, in ki shafa hadai shubha, wannan shubuhoyi sun ka bayyana gare ka, sun ka kware ka gansu, to fanki shafa ma ba da hamina shubahi ahwanu, gano waɗanda a bayansu, wanda za su biyo bayansu, to ya fi sauƙi, wa aisar, ya fi sauƙi ƙwarai, li'anna hadhihi min aqwa shubahi allati yulbisuna biha. Don waɗannan guda uku da ya faɗa ma su ne maye-mayen shubuhohin mushrikai, su ne maye-mayen shubuhohin yan bid'a wanda suke kawo don su ainihin saya ma wato wanda suke surkitar game da tabbatar da aƙida su ɓatatta. Sai malam ci gaba da bayanin cewa fa in qala, inda shi wannan mushrikin ya ce maka ana la a'budu illa Allah, ai zaka ji kaiwa ne, ni ban bauta maka kowa sai Allah, to ban ga abu da haka ina yi, ni bauta Allah ne ka ban bauta maka kowa sai Allah. Wa hadha al-iltija'u ila salihin, wanga zuwan da haka muna yi ƙasar kaza ko kabarin wani kaza ba komai ba ne, wa du'a'u da kuma zuwa maka mace ya Shehu wani kai man kaza, laysa bi ibada, wannan ba ibada bace, ni ban dokai ibada ba. An bayyana ko ai ba ibada bace, tawassuli ne nika yi misali, haka suke cewa. To sai malai ce ga bayani akan wannan. Qawluhu fa in qala, in ya ce maka la a'budu illa Allah, in ya ce maka ni ban bauta ma kowa sai Allah. Wa hadha al-iltija'u ila as-salihin, wannan komawa da kaga ina yi ina zuwa ga waliyan Allah. Idza qala hadha ar-rajul, idan wannan mutum al-mushabbih wanda yake mai ainihin shubha ya ce ana lastu a'buduhum, lastu a'buduhum kama a'budu Allah, ban kasance ina bauta musu ba kamar yadda nake bauta ma Allah. Ai ba zuwa ni sallah azhar gare su ba ko ni sallar magariba ba nan nake yi ba. Wal iltija'u ilayhi, da kuma da nake zuwa gare su, wa du'a'uhum, da roƙonsu da kaji naci ya Shehu wani kai min arziki, ya Shehu wani ka bani lafiya, ya Shehu wani kai min kaza, ai wannan ba ibada bace. To malati fa hadi shubha, wannan ita ma shubha ce wanda suke kawowa. Wa jawabuha, ga abin da an santa, an ta kula ka ce masa inna Allaha, ai kai ka riga ka san cewa lalle Allah farada alayka ikhlas al-ibadati lah, ka san cewa Allah ya fallanta maka tsalkake ibada gare shi wahdahu shi kadai. Fa idza qala na'am, wannan dole ce ma'i, in ya ce ma'i fas'alu, to ka tambaye ma ma'ana ikhlas al-ibadati lah, mi Allah ke nuna cewa fa abudillaha mukhlishan lahu ad-din, wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. To mi an ma'ana ikhlasi? An bayan da ko sai ka tambaye me an ma'ana ikhlasin ibada ga Allah. Fa imma an ya'rifa zalik, ko dai ya san ma'ana ikhlasin nan, wa imma Allah ya arifa, ko dai zan bai sani, dole ne a samu ɗaya cikin biyu ɗin nan, ko ya sani ko zan bai sani ba. Fa in kana la ya'rifu, malati in zan bai san ma'ana ikhlasi ba, to fa bayin lahu zalik, kai yanzu aiki ya same ka, sai ka ce to kaji abin da an ma'ana ikhlasi. Li ya'lama anna du'a'ahu lis-salihina, da ya san cewa kiran nan da ka zo yana cewa ya Shehu wani wurin kabarin wani wali ko wani shehin sa, wa ta'alluqahu bihim, da rata zuciya ta gare, to ibada ibada ce. Yanzu yayi ibada ga da Allah ya ce a tsatsa gare ya ta ga Shehu, ita ba ka uzuri ne gare da bai san ma'ana ikhlasi ba. To yanzu ya sani, in ya koma shi kenan ya fara cikin rami. An fahimci wannan ko? Fa qul lahu, malace ka ce masa anta tuqirru anna Allah farada alayka ikhlas al-ibadati lillah wa huwa haqquhu alayka. Kai yanzu ka riga ka tabbata cewa Allah ya farlanta maka tsarkake ibada gare shi, kuma ka tabbata cewa haƙƙin Allah ne gare ka, dan ya farlanta mana kuma ka yarda. Wa huwa haqquhu alayka, haƙƙi ne na Allah gare ka.
Fa idza qala na'am, in ya ce maka eh, fa qul lahu, sai ka ce masa bayyin li hadha alladhi farada alayka, yiman bayanin wannan abu da Allah ya farlanta maka. Wa huwa ikhlasu ibadati llahi wahda, shine tsarkake Allah, tsarkake ibada ga Allah shi kadai. Wa huwa haqqu alayka, kuma shine haƙƙin Allah gare ka. Fa in kana la ya'rifu al-ibada, in kuwa zan shi bai ma san ma'anar ibada, bai san ibadan ba, wala anwa'uha, bai san nau'ukan ibada ba, to yanzu yayi aikin kai mai da'awa, fa bayyin lahu bi qawlika, sai ka mai bayanin abin da ibada da cewarka. Qala Allah ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya, ku kira Ubangijinku, ku bauta ma Ubangijinku, ku roƙi Ubangijinku tadarruan, kuna masu kaskantar da kai, wa khufiya, kuma kuna ainihin tsoronsa. Innahu la yuhibbul mu'tadin, lalle Allah ba ya son masu ƙetare iyaka. Idan ka ga masa wannan, kaga ya ji cewa roƙon da yake wurin kabarin wani Allah ake ba, ya ce ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya. An fahimci wannan ko? To sai malam ya ce sharhin wannan magana da malam yayi, ya ce qawluhu fa bayyin halahu, cewa da Malam Muhammad ibn Abdul Wahhab yayi cewa ka bayyana ma'ana ibada gare, ay bayyin lahu anwa al-ibada, ka bayyana masa nau'uka na ibada. Fa qul lahu, ka ce masa inna Allah yaqul, Allah yana cewa ud'u rabbakum, ku kira Ubangijinku, tadarruan, kuna masu kaskanta da kai, wa khufiya, kuna masu tsoron Allah. Innahu la yuhibbul mu'tadin, lalle Allah baya son masu ƙetare iyaka. Bi ma'ana wanda kira wani Allah ya zama cikin mu'tadina. Yace wa du'a ibada, sai ga mu cewa addu'a ita ibada ce. Wa idza kana ibada, in ku haka yadda cewa addu'a ibada ce, fa inna du'a ghairi Allah yakunu ishrakan billah. Kiran wani Allah, roƙon wani Allah shirka ce da Allah. Akwai wata aya karara wadda ke ƙara bayyana, malam bai kawo ta nan ba. Allah ya ce ud'u wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijinku ya ce ud'uni, ku roƙe ni, zan karɓa maku. Da ya tashi sai ce innal ladina yastakbiruna an ibadati, bai ce an du'a'i ba, ya ce waɗannan da ke girman kai akan roƙona, sai bai ce roƙo ba, sai ce akan ibada ta. Wannan aya karara ta fassara mun cewa addu'a ibada ce. To duk wanda ya je ko wurin kabarin shehuwa ne ya gurwa na ya ce ya shehuwa ne kai min kaza, ya Shehu kai min kaza, wallahi ya zama mushriki. Inda cewa ta ba cewa Allah ba cewa ta ba, Allah subhanahu wataala ya faɗi haka a cikin Alƙur'ani. Mun fahimci wannan ko? Saboda ka duk da zai ce ma ai shi ba roƙo ne ka ba ibada ce ka ba, to addu'a ibada ce. Cewa ya shehuwa ne kai min kaza mai asuna ne, addu'a ce. To addu'a kuma ibada ce. Me azalin ka ce addu'a ibada ce? Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati. Sannan annabi malamai sun ba shari'a addu'a huwa al-ibada, haka aka fassara addu'a shar'an huwa al-ibada. Kun ga ba ta kuna da mutun zai da kaji ka gurwa ne kana cewa ya Shehu kai min kaza, ya Shehu ka ba diya ta lahiya, ya Shehu ka ba arziki, ya shikenan wallahi ka ba Allah shikenan, kuma kana cikin wanda Allah bai gafarta ma in baka tuba zuwa ga Allah ba. Duk wanda ya mutu cikin wannan wallahi ya mutu mushriki, ba ruwan Allah da shi, bai gafarta ma, dole sai shiga wata jahannama in ji wa in ji Allah. Allah ya sa mu gane. To shine cewa idza kana ibadatan, in haka da cewa addu'a ibada ce, fa inna du'a ghairi Allah yakunu ishraka billahi azza wa jalla. Wato kiran wani Allah lalle tabba shirka ne ga Allah mai girma da ɗaukaka. Wa ala hadha alladhi wa ala hadha, to saboda haka in ka fahimci wannan, falladhi yastahiqu an yud'a wa yu'bad wa yurja wallahu wahdahu la sharika la. In ka fahimci wannan, wanda ya cancanci a kira kuma a bauta masa, ai ƙaunar samun rahama ko wani abu daga wurin sa, huwa Allah, shine Allah wahdahu la sharika la, shi kadai ke ba da abokin tarayya. Fa idza a'lamtahu bi hadha, malati in ka tsaka koya mai wanga ilimin, fa qul lahu, sai ka ce masa hal alimta hadha ibada lillah, yanzu ka gano cewa abin da kake ibada ne ga Allah, fala budda an yaqula na'am, yanzu kan dole ce ma haka ne. Wa du'a mukhul ibada, kuma ita addu'a ita kanta ma a bargon ibada ne. Abinda a ibada tsintsan ibada to shine addu'a. Sallah da kake yi addu'a ce. As-salatu fil lugha, as-salatu fil lugha addu'a. Menene ma'anar sallah ga larabci kayan musulunci ya zo da an ce huna fulanun yusalli bi ma'ana yad'u. Ina wani ai huna huwa dhahaba yusalli, yana ta yana roƙo. Ga lugar larabci an ce as-sala addu'a kenan.
Ga shari'a ne take wata ibada ce mai wata siffa da wata kaifiya wadda ta fara da kabbara ta ruhe da sallamewa misali. Mun bance wannan ko? To shine ce fa kullu sai ka ce masa idza aqrarta anna ibada, inda ka tabbatar da muka yi iqrari, ka tabbatar cewa addu'a ibada ce, wada auta Allah laila nahara, kana ta roƙon Allah dare da rana, khawfan wa tama'a, kana mai tsoron azabarsa, kana mai ƙaunar rahamarsa, thumma da auta fi tilkal haja, sai dan duk ka san wannan yanzu sai ka kira ga wata buƙata taka nabiyyan, kace ya annabi kai min kaza, aw ghayrahu, ko ya Shehu wani, ya wali wani kai man kaza. Hal ashrakta fi ibadati llahi ghayra? Sai ka tambaye sa yanzu ka da ka hada Allah da wani ga abin da Allah ya cancanta? Fala budda an yaqul na'am, wallahi dole ce ma lalle haka ne tabbas. To fa qul sai ka ce mata idza ka ce masa idza alimta bi qawli llahi ta'ala, yani kasance wanda Allah yayi, fa salli li rabbika wanhar. Yazo wani nau'i ne malin zai ga mana, ya gaba da nau'i wancan na roƙo, sai ya shigo nau'i kuma na biyu wanda duk ibada ce, shine yanka. Fa salli li rabbika, kai sallah dan wa? Don Ubangijinka. Wanhar shi ma li rabbika, kai suka, ka yanke dabba dan wa? Don Ubangijinka. Duk inda kace an kace ma ai sai an yanke kaza ko sai an yanka, sai kace to ina tambaya akar maka Allah, yankan nan ga wa za a yi mai, wa za a yi ma yanka? Sai ce Allah za a yi ma, Allah za a yi ma yanka. To in za a ma Allah yanka sai kai ka yi, ko ina yin abina? Yace a kai ma kana yi, to shikenan malam, bari in je in yanka nan raba makwabta na yi saboda Allah, ina neman ina tawassuli da wannan ibada ta yanka da na yi, Allah biya mu ta, kai ba ka da komai cikin kai. An bayyana ko? Ba magana ya ce ma a samo sa mai ƙahoni guda ko mai ijiya guda baki wanda bai to sanin baki ko wani ko ina, ko mai ƙahoni guda mai ijiya guda, sannan mai kaza mai kaza, ka ce mai ai ba to ni ina zan sare, ce ai muna da masu kawo shi, bari ya kira wai kare a ce ma 100,000 kaza ka samu ne, tuturu kaza za ka bayarwa. To babu wannan yanka ne za a yi ko to wa za a yi ma Allah? To bari in yi abila kai malam, Allah saka mara alkhairi da ka gwada mai ana yin yanka don Allah, shikenan. An fahimci bayanin ko? Saboda ka wasalli li rabbika wanhar. To shine malam ya ce idan an gwada mai wannan wa ata'ata Allah, ya ce Allah ya ce fasalli li rabbika wanhar wa ata'ata Allah, sai dan kai yanzu kama Allah da'a, kana ma Allah sallah, ba kai ta kowa sai ga Allah. Wa naharta lahu, kuma kai suka kai yanke dabba ka saboda Allah. Hal hada ibada? Suka tambaye shi wannan yanzu ibada ce? Yanzu mutum ana zuwa ga layya ya ta kiwon rago gudan ƙato, ko ya ta so rago gudan ƙato sai ya yanke, sai ka zo ka ce wani shi yankan ga da kaiwa kan ma ya sha mata ce yamma ko ce kai ne yamma, Allah yamma, kaga amma Allah da'a. An fahimta ko? Ce fa la budda an yaqula na'am, dole ce ma lalle eh. Fa qul lahu, sai ka ce masa to idan ana harta li makhluqin, yanzu ga yanka in kai shiga wani mutum ha kai ma wani abun halitta wannan yanka da kai, nabiyin wani annabi, aw jinniyin ko wani aljani, aw ghairihi ma ko wani su, hal ashrakta fi hadhihi al-ibada ghayra Allah? Shin ka hada Allah da wani cikin wannan ibada din? Tun ka da yanzu yanka ibada ne. Dan annabi Allah ya faɗa cikin alqur'ani ya ce qul, ka gaya masu inna salati, tabbas kun ga sallata da nikai, wa nusuki, kun ga yanka na da nikai, wa mahyaya, kun ga rayuwa ta baki ɗayanta, wa mamati, da koma ta zuwa ga Allah, to lillah, duka Allah suke. Kina yana muna yanka ba ai ne kowa sai ga Allah. To inda har ya yarda cewa idan ya zo yin yanka ya ce yana yanka sai ce to na yanka ga da aljaniwa ne, dan tsatsun ko Alhaji malam ko wani dai wanda suka tawadi suna aljanu, ya ce dan wannan yayi, ko ya dan fada fada ya ilu, ko dan dabda ya, ko damda ya ilu, shi yamma yanka, kaga ya hada Allah da wani. Dan ba an yanka kuwa matsayin na musulmi sai ga Allah. Zai ce ma eh, fala budda an yuqirra wa yaqulu na'am, dole ne ya ce ya tabbatar da haka ne, ya ce ba kuma na'am. To shine malam duk dai ƙara wato ilzami ne na mushriki ya tabbatar da abin da yake shirka ne. Ba wanda aka yi mayanka sai Allah, ba wanda aka yi mayanka sai Allah. In ya yarda ce aka da Allah nan magana ce suka yi, mu don Allah muka yanka nan, to kai malam in don Allah aka yi bare in abina, ba ka ma kaji ka yanke ka cire cikin gidanka ba. Akwai wanda ahwaju minka ga kajin nan, akwai wanda sun yi ka buƙatar kajin nan, in sa ne akwai mabukata wanda ko suna aiwata ba su sa tsoka nama ga bakin su ba, kai ko kullun ana dahe ba cikin gida, to dabi ba ka bari akai masu ai don Allah a raba, don Allah ya ga tawassa abin da an kai ya karɓi buƙata, sai kai za a baka yanki.
Malam ta shi da Yasin suka yi.
Na'am, ko a ce ai yasin, wace yasin?
Yasin. A Yasin aka mai Yasin ne kan kaza ta maka yanka.
To kaji ko a ce ai yasin, a sai ai masa an yanka amma yasin an kaza, duk cewa ce zaga ce malam, kuma ka halaka ka ba musulunci baki dai, Allah ya kare. To shi ne malam ya ce fa qul lahu, sai ka ce masa yani idza bayyanta anna du'a ibada, idan zan kai da kanka ka bayyana cewa addu'a ibada ce, wa qarra bihi, wato kuma ka tabbatar da shi, wa aqrarta bihi, ka tabbatar da shi, fa qul lahu, sai ka ce masa alasta tad'u Allah ta'ala fi haja, kai yanzu ba ka roƙon Allah ga wata buƙata taka, thumma tad'u fi tilka hajati nafsaha, cikin wannan buƙata ka ambaci ka roƙi kuma nabiyyan wani annabi aw ghayrahu ko waninsa, fa ala ashrakta fi ibadati Allah ghayra, yanzu kai haka nan baka yi shirka ga Allah da wani ba, fala budda an yaqulna, dole ce ma lalle haka ne, li'anna hadha lazimun la mahala, wannan dole ne ya faɗi aka ba maka ba, tun da ya kame wancan bayanin ya yadda, to yanzu dole in ya faɗi wani Allah to ya shirka, dole kuma ya yadda. Hadha binisbati lid-du'a, wannan ga abin da shahi addu'a. Qawluhu, malan ya ce cewa da shi Sheikh Muhammad yayi, idza alimta, idan ka san cewa bi qawlillahi ta'ala, cewa da Allah ya fasalli li rabbika wanhar, sai ce in taqala al-mu'allif rahimahullah, shi Malam Muhammad ibn Abdul Wahhab ya aje ta magana ta addu'a ya koma zuwa ga wata ila nau'in akhara min al-ibada, zuwa ga wani kala ta daban ta ibada, huwa an-nahru, shine yanka. Qala, sai ya ce fa qul law, kace masa idan alimta bi qawlillahi ta'ala, ya ne kasance wanda Allah yayi, fa salli li rabbika wanhar, kai sallah don Ubangijinka kuma kai yanka don Ubangijinka, wa ta'ata Allah wa naharta la, sai zan kaji wannan aya kai ma Allah biyayya kai yanka don shi, hada ibada, shi wannan ba ibada bace? Ka tambaye sa wannan ba ibada bace? Fa labudda an yaqula na'am, dole ce ma eh. Wa qad i'tarafa anna an-nahara lillahi ta'ala ibada, ya tabbatar da cewa yanka ga Allah kawai ake sa ibada ce. Wa ala hadha, to saboda haka akan wannan magana da ya yarda da ita, yakunu sarfu li ghairi llahi shirkan, yin yanka ga wani Allah to shirka ne, tunda ga aya nan karara ba ma guda cikin Alqur'ani. Qala al-mu'allif rahimahullah, sai Sheikh Muhammad Abdul Wahhab ya ce Allah ya ji kansa, muqarriran zalika, yana mai tabbatar da wannan. Fa qul lahu, kace masa idan naharta li makhluqin, in ko kai yanka don wani fa, wa hadha ilzamun wadih la mahida an, wannan kaga ilzami ne, tilas ne wanda ba makarkata, da ka don wani shikenan ka hada Allah da wani, dan Allah dai ake yi ma. Annabi ya faɗa akan ayata Alqur'ani, qul inna salati wa nusuki wa mahya wa mamati lillah lillah. To sai ka zo kai yankan ka dan wani, ka yanke mun suru a ba aljani ya sha jini ko ai kaza, kuma duk ƙarya ce ba an jini da aljani ka sha, kawai an shi mutane kuɗi ne. Sai ce wa qullahu aidan, sai kuma ka ce masa al-mushrikuna alladhina nazala fihim al-Qur'an hal kanu ya'buduna al-mala'ika was-salihin wallat wa ghayra dhalik? Fala budda an yaqula na'am. فقل له وهل كانت عبادتهم إياهم إلا في الدعاء والذبح والالتجاء ونحو ذلك؟ وإلا فهم مقرون أنهم عبيده وتحت قاهر، وأن الله هو الذي يدبر الأمر، ولكن دعوهم والتجوا إليهم للجاه والشفاعة، وهذا ظاهر جدا. Yace ka ce masa su mushrikai wa'ancan wanda Qur'ani ya sauka lokacin su, shin ba sun kasance suna bautar mala'iku ba, suna bautar mutane na gari, suna bautar Lata da wani da gumaka? Dole ce ma eh. In ya ce maka haka nan, to sai ka ce ibadar da suke ma wa'annan ga addu'a ne suka yanta da yanka da komawa zuwa gare su. In ko ba haka ba ne, to fahum muqirruna annahum abiduhu wa tahta qahri, sun tabbatar cewa su bayan Allah ne kuma suna ƙarƙashin iko na Allah, wa anna Allah huwa alladhi yudabbiru al-amr, sun kuma yadda cewa Allah shi ke juya da dukkan al'amura. Sai dai zami to sun san haka domin sun kira su, ya ce walakin da'awhum, sun roƙe su ne, waltaja'u ilayhim, sun koma zuwa gare su, lil jahi wa shafa'a, dan matsayin da aka gare su su wannan waliyan, dan matsayin da aka su mala'iku, da kuma neman ceton su. Wa hadha zahirun jidda, wannan kuma abu ne bayananne, abu ne bayananne. Kaga kenan abin da kake cewa kai shi ma su suke cewa, ba bambanci tsakaninku. Kuma abin nan da kake cewa shi suke cewa, kuma annabi ya yaƙe su, kaga ba bambanci tsakaninku kenan. Sai malam Uthaymeen ya ce wa qul, kace qawluhu, cewa da ya qullahu aidan, kace masa al-mushrikun har zuwa ƙarshen magana. Intaqal al-mu'allif rahimahullahu ta'ala, malam ya koma ila ilzamin akhara, zuwa ga wani hujja ta daban. Sabaqat al-isharatu ilayhi, wannan nuni zuwa gare ta ya riga ya gabata. Wa huwa an yas'al hadha al-mushabbih, a tambaye wannan mushrikin, hal kana al-mushrikuna ya'buduna al-mala'ika? A tambaye shi mushrikai suna bauta mala'iku, was-salihina, Ga salihai wallat da lat wa ghayr dhalik, fala budda an yaqul na'am, ya ce dole ya ce eh. Fa yus'al maratan ukhra, sai ka sake tambayar sa kuma, hal kana ibadatu illa fi du'a wa dhabhi wal iltija, shin ibadar su ga yanka ɗaya ta tsaya ko addu'a ko koma zuwa gare su? Ma iqrarihim, tare da cewa su sun tabbatar da cewa bi annahum abidullah, su ne da su bayan Allah ne. Da ka tambaye mushriki ne lokacin annabi kai bawa ne, bai cewa bawan lata nake, bai cewa bawan Uzza nake, cewa kai bawan Allah nake ne. So san su bayan Allah ne. Kamar da shi ma ne yanzu ka tambaye bawan, bai cewa bawan wali, bawan Shehu nake, zai ce bawan Allah nake. Amma bauta bawan, tun an ce bawa ne to shi zaka bauta ma ko kenan. To amma ba a yi Allah bauta ne. An banci wannan ko? To haka su ma suka a wancan lokacin. Zaka ce su ne da su bayan Allah ne, Allah shi ke kaza, amma sai ta su gurwa ne ga lata. Sai ji suna roƙon kabarin wani, sai ji suna kaza. An fahimci wannan ko? To shine ya ce tare cewa sun san bayan Allah ne, Allah shi ke jo da al'amurra, amma sai sun kira su ne dan neman dan matsayinsu da kuma cetonsu. Kama sabaka, kama da bayani ya gabata irin wannan. Wa hadha ma waqa'a fihi al-mushabbih tamama. To shi mushriki ne yanzu shi ma abin da ya faɗa kai tsaye kenan. Wato mana yana so nuna mana cewa mushrikai na yanzu da suke so su ƙaryata ayoyin alqur'ani akan cewa su suka nuhi, sai ce ma aya da amma sai a ce masu bautar gunki ake nuhi, ba bambanci tsakaninsu da waɗannan, duk abun ɗaya ne. Abin da suke faɗi duka shi ma wancan sun faɗe shi. Mun banci wannan ko? To ka bi shi a hankali haka ilzamin sa da kansa ya yarda bisa ga hujjoji daga cikin alqur'ani da sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yace fa in qala, in ya ce maka ato inkiru shafa'ata rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa tabra'u minha, zai ya ce ma to kai yanzu kenan kana musu, kana ƙayyar ceto annabi kenan, baka yi ceto annabi ba, ai ceto ne ka bida, ba bauta mai ne kai ba. To fa qul, ka ce masa la man kirwa, ban taba musu ban in ka da annabi zai ceto, wala atabarra'u minha, kun barranta ba daga cewa annabi zai ceto, bal huwa sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ga masa annabi sallallahu alaihi wasallam ash-shafi, ai shine ma mai ceton, al-mushaffa, kuma shine wanda aka da ceton, wa arju shafa'ata, kuma ni daga nake magana ka ina neman ceto annabi, walakin shafa'ata kullaha lillah, amma ka san cewa ceton duka Allah yake, annabi zai ceto kuma shi aya da ya ceton, kuma kowa na ƙaunar ceto ne, amma har ceton gawa yake, gawa yake, ga annabi yake, ba ga Allah yake ba. Saboda ka wanga magana da nan ma ba musun ceto annabi ne nake yi ba, na yadda annabi zai ceto kuma shine ma zaɓaɓɓe ga ceton. An fahimta ko? Kuma ina ƙaunar ceto ne ni ka ga da ni ka hana ka cewa ka kama roƙon kabarin annabi ko kaza, amma ceton gawa yake? Ga Allah. Sai ka gaya masa haka, don ba kai ka faɗi ba. Allah ya ce qul lillahi shafa'atu jami'a, ka gaya musu ceto gaba ɗaya yana ga Allah. Da wa ake magana jama'a? Da kafiran lokacin annabi kuma ya shahan na yanzu suna cewa suna neman ceto ne ga waliyansu ko ga kabarinsu ko ga gumakansu. Ai lillahi shafa'atu jami'a, ceto na ga Allah. Da annabi zai ce ash-shafa'atu li wa lillah, sai ce ai ceto yana nan gare ni, ku biyo ni, kuma yana ga Allah. Bai ce haka nan ba, ya ce ash-shafa'atu lillah, Allah ya faɗi haka. Kaga wannan hujja ce. Da haka suke cewa sai ai makiya annabi kuke, makiya annabi ne, ba su yarda da ceto annabi ba. A an yarda da shi, ai mun yi imani da cewa ash-shafi'u huwa annabi. An bayyana ko? Mun yarda ga hadisai na halatta shafa'ati yawm al-qiyama, ga sunan annabi shi yana ceto amma bai sai da izinin Allah. Mun bayyana ko? Ceto kenan ga wa yake? Ga Allah. Man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi idnihi wala yashfa'una illa liman irtada. Haka Allah ya ga mu. To shine ya ce sai ya ga masa wannan. To sai malamin sharhin wannan magana ya ce qawlu ce wanda Malam Muhammad dan Abdul Wahhab yayi, fa in qala, in ya ce maka shi mushrikin, yani idza qala laka al mushriku al mushbih wa mushabbih, wannan mushrikin mai so ya rikitar da kai ya ce maka hal tunkir shafa'ata nabi sallallahu alaihi wasallam, shin kai yanzu abin ina so in gane kana musun ceto annabi ne? Wa huwa yaqulu hadha min ajli an yulzimaka bi jawazi du'a annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan me zai ga maka wannan? Dan ya lazimtar da kai halaccin roƙon annabi. Ai ceto ne ka roƙo da an ka bashi dama, dan ka yadda in ka ce me haka sai ceto, to an shi ne ka roƙo, roƙon ceto ne ka roƙo. An fahimta ko? Dan ya lazimtar da kai wannan zai tambaye ka wannan.
An yashfa'a laka inda Allah, wato yayi mai ce to wajen Allah, idza da'awtahu, in ka roƙe sa. Fa qul lahu, sai ka ce masa la unkiru hadhihi shafa'a, ban taɓa musu wannan ceton ba, wala atabarra'u minha, kun ba barranta daga wannan ceton ba, walakin sai dai ni aqulu, ina cewa inna shafa'ata lillah, ceto yana nan ga Allah, wa marji'aha kullaha ilayhi, makomar ceto dole yana koma zuwa ga Allah. Wa wallazi ya'zanu fiha idza sha'a, shi Allah shi zai ba da izini ga ceton nan in yaso, wali man sha'a, kuma ga wanda yaso. Annabi ba sai ya je haƙuri ne gaban Allah ba, da an ka zo ba hadisi na ingantacce cikin Bukhari, gaba ɗaya da jama'a za a taru a je wurin annabi wani, a je wurin wani, a je wurin wani, da ƙarshe za a je wurin annabi ya ce ana laha, ana laha. Amma da ya ce ana laha sai ce duna ce ku zuwa ya gurwa ne ya yi ma Allah ya bani ba taɓa iri ne ba, ba taɓa ma Allah irin wannan ibn zai mai ran. Sai annabi ya ce to na baka dama, ko ba haka ba? Kaga da shi adda ce to sai ce a to wannan dama nawa ne, yanzu dama ta ce a sai ce wurin Allah, dan wannan annabi miƙin nauna cewa Allah adda ce to. To kana ƙara roƙo ne ga annabi ga Allah, ba shi za ka roƙo ba ya sa ka cikin wanda zai ce ta ɗin. Allah na ba da izinin a cece wanda aka hiri, yana ba da izinin a cece wanda aka hiri, wala yarda li ibadihi al-kufra, haka Allah ya ce. Kuma shi man dhallazi yashfa'u indahu illa bi idni, Allah ya ce. To da kana mushriki ba magana a cece ka, magana ta ƙare. Dan Allah ka ba da dama a yi ceton, kuma kai ba ka zama mai biyayya gare ba, ka zama kishiya tai, sai ka bai ba da izinin a cece ka. Amma in ka bi shi zai ba annabi dama ya cece ka. Ina wata mun fahimta. To shine ya ce a na'am, qul lillahi shafa'atu jami'a, kace masa ceto na ga Allah baki ɗaya, lahu mulku samawati wal ard, shi Allah shi da mulkin samai da ƙasa. Wannan aya ce, magana ce ta Allah, ba magana wani ba. Yace wala takunu illa min ba'di idnillah, shi ceto bai kasancewa sai da izinin Allah. Kama qala azza wa jal, kama yadda Allah mai girma da ɗaukaka ya ce man zallazi, wane ne wannan? Shi awwa wannan yashfa'u indahu, wanda zai ceto a wurin Allah. Alhawu din yana kuma zuwa ga Allah. Wane ne zai ceto indahu wajen Ubangiji? Illa bi iznihi, sai da izininsa, ba wanda isa. Kaga wannan har annabi ya shiga, ba mu iya ceto wurin Allah sai da izinin Allah. Kuma ya bayyana hadisi ƙarya bayyana mun cewa annabi zuwa ya kai gora ne wurin Allah, sannan Allah ya bashi dama. Kaga wannan yana cewa ceto na gaba yana ga Allah. Yace wala yashu fi ahadin illa min ba'di idnillahi fi, sannan ba shi kansa annabi ceton kowa sai da izinin Allah. Sai Allah ya bashi dama ya ceto ne ceto zai ceton sa. Bai yiwa a ceto wanda Allah ba ya so, bai yiwa a ceto wanda yake makiyan Allah ne. Allah bai ba da izini a ceci wanda an makiyansa. Ya faɗi cikin Qur'ani ce la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika, sannan kuma aje alqiyama wanda ya ce la yaghfiru da wace kuma yanzu ya gafarta mai. Allah bai wannan, bai magana ne. Allah in ya ce magana ce kai tsaye yanke ba ta yankuwa. Jama'a mun fahimta? Yace kuma sai ka ga masu cewa da Allah yayi wala yashfa'una illa liman irtada. Duk wanda Allah zai ba dama su ceto tun daga annabi har kowa ma ba su ceto illa liman irtada, sai ga wanda Allah ya yarda a ceta ne. Waga aya ce ta alqur'ani jama'a. Yace wa huwa la yarda illa at-tauhid, shi ko Allah bai yarda sai kadaita shi. Bai taba yarda da wanda ya ce Allah biyu ne ko Allah uku ne. Duk wanda ya ce bota mana Allah ya ce Allah biyu ne, dan ya hada Allah da wani. Kama qala azza wa jalla, kamar da Allah ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, duk wanda ya wato yayi wata ibada ko yayi ƙaunar wani abu wanda ba musulunci ba, ko ya nuhi wani addini wanda ba musulunci ba, falan yuqbala min, ba a karɓa masa. Mi an musulunci? Kada ta Allah. Ma huwa al-islam? An tashhadu an la ilaha illa Allah. Shi a farko farko ga musulunci ka shaida cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ba ka faɗi ga baki kawai ba, a'a aikace. Shi ne imani da gaskiya, aikace. Shi yasa malamai suka ce al-imanu, abin da ake ce ma imani, iqrarun bil lisan, iqrarun bil lisan, tabbatarwa ga harshe kace la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, shi kadai shikenan. A'a, wa amalun bil jawarih wa i'tiqadun bil janan. Ana iya samu harshe ka wadda zuciyarka ba ta ɗauka ba, dole sai ka hada uku: zuciyarka ta ɗauka, i'tiqadun bil janan, sanan wa amalun bil jawarih, gabbanka su nuna.
Dan ɗaya na ce la ilaha illa, na shekara miliyan ina la ilaha illa ma ban sallah, shi kenan musulmi nake? Musulunci na tabbatuwa sai ka yi aiki an gani ka tabbatar da wannan la ilaha illa, an ga kana sallah. Annabi ya ce ka yadda, amma an ce annabi ya ce kaza, ka ce ka na ni ban yadda ba, ka ƙaryatar da annabi, kuma sai a ce ma musulmi. Mun fahimta ko? Kenan shi wannan musulunci din, wa man yabtaghi ghayra islam dinan, sai ka dauna abubuwan guda uku. Abinda an musulunci, ka shaida cewa ba abun bauta da gaskiya sai Allah, ko Muhammad bawan Allah ne, manzon sa ne. To ka san meye ma'anar ka shaida cewa ba abun bauta da gaskiya sai Allah? Kawai dai kawai ga baki salan alun, a sai an ga aiki, sai an ga zuciyarka ta tabbata. In mutum ya zo ya ce ba aka yi da Allah kaka matsa mai, wannan abu ne na imani ga zuciya ta yake aiko, inda zuciyarka ta ɗauka da aiki ka ya gwadi. Bai yiwa zuciya ta faɗi ta yadda kuma gabai su a aibi za su yi. Idan zuciya ta komi, annabi ya ga mana cewa jikin mutum yana da tsoka, in ta yake komi ya kyau, to in ta yake za a gani a zahiri ba. Magana mutum na zo ya ce ma ai tsoron Allah cikin zuciya yake, ya zo ya ƙin sallah kuma ce ba tsoron Allah cikin zuciya yake, to ina tsoron Allah yake ba kai sallah ba? Ka kenan ana buƙata a gani da zahiri. Mun fahimci wannan ko? To shi yasa ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Duk wanda ya ce yayi wani addini wani ba musulunci ba, addinin musulunci ya zo ka bauta ma Allah shi kadai. Sai ma ya ce asharu sharhin wannan magana, wala takunu illa min ba'd idnillah. Wannan ibada ba ta kasance, wannan ceto bai kasancewa sai da izinin Allah. Sai ce bayyana rahimahullah, malan ya bayyana Allah ji kansa, annan shafa'ata, shi ceto, la takunu illa bi shartaini, shi ceton da ma bai kasancewa sai ya cika sharuɗa guda biyu. Ceto bai zama ceto sai ya cika sharuɗa guda nawa? Guda biyu. Yace ash-shartul awwal, sharadi na farko, an yi azana Allah biha, sai Allah ba da izini. Bi qawli ta'ala, Allah ya ce man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idni. Wane ne zai ceto a wurin Allah ba da izinin Allah? Babu shi, ba mai iya faɗin shi, babu shi. Yace a sharɗi Thani, sharadi na biyu, an yarda Allah azza wa jalla an shafi wal mashfu'i la, sai Allah ya yarda da mai ceton, ya yarda ya ceto, wal mashfu'i lahu, da wanda za a yi ma ceton. In Allah ya ce wani ya ceto ko, to kuma ya yarda ya ceci wani. Akwai adadin da aka ɗiba mai su ya cece su, banda ba kowa da kowa ba. An bayyana ko? Mutum ne yana musulmi ya zani ƙwarai, amma uba ne ya mutu kafiri, babansa kafiri ne. Bai yi wa da Allah ba ya zama ya ceto, sai ceto Allah ba ne kafirin ga da ya kika bare ya cece shi. Bai yi wa Allah bai ba shi dama wannan. Da wani zai ceto da wanda za a ceta sai da yadda Allah. Allah ya samu gani. Yace liqauli ta'ala, sauce da Allah ya yawma idhin la tanfa'u shafa'a. Yawma idhin, wace rana ce wannan? Ranar kiyama. Ai a wannan ranar la tanfa'u shafa'a, ceto bai da amfani, illa liman azina lahu Rahman, sai wanda Ubangiji mai rahama ya izini gare, wa radiya lahu qawla, kuma ya yadda yayi magana. Ba mai iyawa sai Allah ya ce. Wani waje Allah ya ce wala yashfa'una illa liman irtada, ba su ceto sai ga wanda Allah ya yarda. Wa hum, su bayi a wannan rana, min khashyatihi, game da tsoron Allah, mushfiqun, suna cike da tsoro, kowa yana cikin tashi hankali. Yace wa min al-ma'lum, ya ce abu ne sananne, anna Allah la yarda illa bit tauhid, Allah baya yarda da wani abu in ba kadai tashi ba. Wala yumkin an yarda al-kufra, bai yiwa ga Allah ya yarda kafirci. Bi qawli ta'ala, saboda Allah ya ce in takfuru, idan kuka kafirce, fa inna Allah ganiyun ankum, Allah ya wadato gare ku. Wala yarda li ibadil kufr, bai yadda ga bayan su kafirci. Wa in tashkuru, in kuka gode ma Allah, ya rudahu lakum, ya yadda da wannan gare ku. Fa idza kana la yarda al-kufra, inda hayi mun yadda aya ta tabbata mana Allah da kansa ya hudi magana Allah ce bai yadda da kafirci ga bayansa, fa innahu la ya'zan bi shafa'ati al-kafir, bai ta ba da izini a ceci wanda yake kafiri. Sai mu tsaya nan ko? To kuma dai wannan karara duk shubuhohi ne ake kawo na yan bid'a, shubuhohi na mushrikai, wanda ko da sun kama in ka karanta to ga raddi akan su karara, kuma raddi wanda yake balighi, dan raddi ne na ayar Qur'ani da sunna ta maki sallallahu alaihi wasallam. Babu wanda zai tunkuɗe magana Allah kuma shikenan in mutum tunkuɗe kuma da ma ya ƙara da mai a cikin kafircinsa. Allah ya kare mu. Abin da muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya karɓa muna, abin da muka faɗa kan kuskure Allah ya yafe muna ya kankare cikin zukata. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ina godiya malam.